Ba zan rantse maka ba, amma so tabbatar maka Gawuna is coming. Wannan tsarin iya duk alƙalan da suke da manyan ƙasar nan da wani mutum sun tabbatar da ba zai iya ba, ya kasa. Gawuna shine mutanen jihar Kano suka zaɓa, ba cushen ƙuri'a ba ko wani abu. In fito in gaya maka, wannan gwamnatin ko ni na fita ilimin siyasa kuma na fita ilimin mulki, dan ko ni yanzu aka sa na aje aka ajiye shi, zan koya mai da ake mulki, yadda ake lissafi. Tun 1980 ba a taɓa samun gurɓataccen gwamnati take so ta lalata jihar Kano, ta ɓata Kano, ta rikita Kano irin wannan gwamnatin ba. A Malam Sharfaɗi, abin da nake so da kai, ka ganna nan tsallako titi ne ko duba ba da na hangi kaina na kaji idda mutane ake taɓarnar dukiyar mutane. Yan kasuwan nan da su aka gina Kano, yan kasuwan nan mutane ne waɗanda kullum buri suke saka Kano ta gina, amma an samu wasu mutane saboda biyan buƙata mutum ɗaya an rusa Kano, an lalata Kano a sati 2 zuwa 3 ko wata ɗaya.
Ji nake gyara ake yi.
Wani gyara? A ba wani irin gyara ne? Ai gyara ka ɗauko in ka ɓata ka gyara a lokacin. To wani
Gine-gine ne aka yi ba bisa ka'ida ba, an yi a filayen makarantu. Gwamna ya ce za a mai da su yadda ake a baya.
Malam Sharfaɗi, dan dai kar in ce kai yaro ne, amma kai ka sani a waccan gwamnatin ta baya me ba ai ba. Walkiya su suka sai da ita, har gida gina ya bada haya, shi jagoran nasu, shugaban nasu. Kuma kar ka manta a wannan magana da ke gama, akwai LG, wani kamfanin LG shi ya sayar duk wani guri da ya rukunin masana'antu da wasu abubuwa, guri nawa ya sayar, har makabarta yanka ga ta dan dolo.
Me yasa da kuka shekaru 8 ba ku ɗauki mataki akan wannan ba?
A'a, ka gane wani abu, ai mu mulki muke, mulki na hankali da ilimi. Wannan za a ce yaya za a yi mutumin da kai barna kuma zai mu zo in muka ai Kano muka tozarta.
Wannan fanji nake alƙawari ne suka ɗauka kuma da shi suka yi yaƙin neman zaɓe. Me aibin su in sun ci?
Malam Sharfaɗi, in fito in gaya maka, wannan gwamnatin ko ni na fita ilimin siyasa kuma na fita ilimin mulki, dan ko ni yanzu aka sa na aje aka ajiye shi, zan koya mai yadda ake mulki, yadda ake lissafi. Ya za a tun da kai za ka jin gaya maka tun 1980, ba yanzu nake maka wannan magana ba, ba a taɓa samun gurɓataccen gwamnati take so ta lalata jihar Kano, ta ɓata Kano, ta rikita Kano irin wannan gwamnatin ba.
Dama an yi karaya an zo gyara, ai dole a yi kuka.
A'a, wannan magana da kake faɗa ba haka bane. Ya ne an kare an zo, akwai mutumin da ko taɓa ka ba zai gyara ka.
Anya ko ba za a ce wannan zafin kun sha kaye ba ne?
Ya za a yi magana zafin yanzu? A jiya ai kana bibiyar social media, ka duba ga mutum da iyalinsa da 'ya'yansa, an zo an doke shi, an doki matarsa da ciki. Haka ake mulki? Haka ake mulki? Ai kowa ina proud da garinsa, ina son garinsa, kuma ina so a ce a garinsa ko ina ake magana wannan gari gari ne na mutane, garin musulunci, garin kasuwanci, garin wai. A ce kullum duk inda ka zaga social media ya kaji ana zagin jihar Kano, ana cewa gwamnatin jihar Kano ta gaza, ta kasa.
An ce duk wannan kawai shiryen abu ne kuka shirya, amma ba haka abin yake ba.
Tsaya ka ji in gaya maka wani abu. Ni fa gidan da nake gidan daraja ne, gidan mutunci. Duk duniya siyasa gaya min gidan da yafi gidan Sanata Barau Jibrin Maliya sanin adalci da taimaka mutane da ƙoƙari, mutuncin sa, darajarsa da kwalitinsa ne yasa ya koma mulki. Kuma kai ka sani da baya da ɗaukar mutane aiki. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya shine mutum na farko a jihar Kano wanda baya gaba, baya fushi da kowa. Kuma sun yi ƙoƙari tun da suka ba su, Allah ya nuna musu ba su isa ba. So ita siyasa zaka ji in gaya maka, ka kyautata wa mutane, ka nemo mutane aiki, ka ba mutane abin da ya dace. Ba siyasar fushi ba ko siyasar ramuwa ita za a jihar Kano. An wuce wannan tsarin. Ga karkara nan, ga ina jin ka.
Anya ko ba za a ce wannan da yan jam'iyyar ku ta APC kake ba?
A'a, ai jam'iyyar mu ta APC muna faɗan matsalolin su. Akwai lokacin da muke kira muke faɗa, ka sani a lokacin da aka yi faɗan G7 wani irin bala'i ne ba mu sha ba, wani irin masifa ce, kai ka sani mun sani. A wannan harkar akwai kuskuren da suka yi mun faɗa, akwai kuskuren da suka yi kuma ba daidai ba ne. To amma wannan gwamnatin tun da aka kafa jihar Kano ba a taɓa yin gwamnatin da take so ta rusa mutanen jihar Kano irin wannan gwamnatin ba.
Amma an ce wannan ƙoƙari ne na ceto jihar Kano daga halin da kuka jefa ta. Gashi yanzu cikin 'yan kwanaki an ga fitilun titi sun dawo, an fara kai yara makaranta a mota. Gashi ma za a fara tantance ɗalibai domin tura su ƙasashen waje.
Tsaya ka ji in gaya maka, babu magana tantance ɗalibai a tura su ƙasashen waje. Mutanen da suka yi ƙarya za su ba 50,000, da mata na gida da matan aure da aka ce za a ba su 50,000, aka ba su 50 suka ciki a biya su tukun.
Ai yanzu aka fara.
Me aka fara? Me yanzu aka fara rusau ba? Duk duniya ban taɓa ganin gwamnan da shi a rayuwarsa ba ba iya komai a rayuwarsa ba sai dai tura sakataren gwamnati takarda da je rusau. Me aka yi? Me aka taɓa yi? Wanne gini aka, wanne bulo aka sa a jihar Kano?
Gashi nan an dawo da asibitin Hasiya Bayero, an buɗe makarantar
To magani nawa aka zuba? Ita makarantar irin ƴaƴansa ne dama a ciki. Menene? Ai magana ce ta wani kai zaka jin gaya ma dai talakan Kano, zaka jin gaya maka ɗaya ɗaya yaran da zaka bar ana cewa yara bujaru da wasu abubuwa, wannan zance ne nasu sun isu. Manna magani aka je gwamnatin jihar Kano ta kawo domin taimaka mutane ko dan wani abu. Ka je ƙauyuka kana kallo, ba wuta, babu ruwan sha. Bayan wannan ma ina son tabbatar maka da yara nan an musu ƙarya, an ce za a ba su aikin, an hana, kuma an zo ana ta rusau, an rushe guraren iyayensu.
Ji nake yanzu ga asibitoci nan sun koma hayyacinsu, kowa na zuwa aiki akan lokaci, kar ma a ga Gwamna ya kawo ziyarar bazata.
Ka je asibiti yanzu da kake faɗa, ka je ka tarar mutanen da suka kwanta za su mutu saboda rushe musu gurare. Ka je ka samu asibitin taɓaɓɓun nan, mutane duk sun taɓa a sati 3, mutane duk sun haukace.
An ce duk wannan kawai hawa hawa ce irin taku ta adawa.
Ok, hawan jini ne, hawa hawan jini da suka ɗora mutane. Rabin duk gasar sun ɗora mutane hawan jini, sun kashe mutane a wannan lokaci guda. Mutum mai jarin miliyan 1, miliyan 1.5 ya dawo ina kasa kaya akan tebur. Ba malam Sharfaɗi, ya kamata ku sani ko ban sani ba, ko kai ma ka ɗau layi. Ka san ita wannan harkar ta siyasa zai iya yiwa ku ɗan jarida kuna da layi, amma wannan layin da nake gaya maka, wannan layi shine na gaskiya. Layi ne na rusa Kano, layi ne na lalata Kano, layi ne wanda duk mutumin jihar Kano, daga malami, daga ɗalibi, daga dattijai, daga yara, ba sa farin cikin wannan abin da ake yi.
Kuna ina lokacin da shi tsohon gwamna yake sayar da wuraren da ake cewa mallaki ne na jama'ar Kano?
Ka gaya min gurin da aka sai, aka ɗan jarida ne, gaya min da.
Gashi an ce kun sayar da filin kwalejin fasaha da kimiyya ta Polytechnic.
Wannan zance ne na banza. Guri ne ana yan shasha suna zuwa a yi sata. Gwamnati ta ga ya kamata ta yi building din wannan gurin, ta taimaki mutane su rinka kwana a ciki. Aka sayan musu da aka yi musu farashi yadda ya kamata, sai shi bai sayar ba. Guri ne iyanka shi jagoran nasu. Kaga gwamna ne na je kana ya ce gwamna ne kantoma kawai. Wannan magana da zaka faɗa mun, in ka ce ina magana gwamna na gefe, kantoma na aiki, shine magana kawai.
Shari'an nan fa da ake yi, shari'a ce tsakanin jam'iyya da kuma shi ɓangaren jam'iyya mai mulki.
Tsaya ka jin Tsaya ka jin gaya maka, ba zan rantse maka ba, amma so tabbatar maka Gawuna is coming.
Anya kana ganin za ku yi nasara?
Wannan tsarin iya duk alƙalan da suke da manyan ƙasar nan da wani mutum sun tabbatar da ba zai iya ba, ya kasa. Gawuna shine alherin jihar Kano, Gawuna shine cancantacce, kuma Gawuna shine mutanen jihar Kano suka zaɓa, ba cushen ƙuri'a ba ko wani abu. Ina son ƙara gaya maka wani abu, Sharfaɗi, ka fita daga tsarin da kasancewa ba gaskiya ba ne. Waɗannan mutanen ba fa gaskiya suke ba. Duk abin da suka ɗauko suke ɗora, wallahi ba gaskiya ba ne, ƙarya ce da propaganda na siyasa. Mai gidansu ina gefe a ɗaki ina rubuta musu a ruya can, a gyara can, a fitar da wancan. Ba haka ake mulki ba. Lokacin da ya zo 2003, 99 zuwa 2003, me yasa aka kore? Jifan shaidan aka ringa mu a jihar Kano. Haka aka kora shi. Malam Ibrahim Shekarau izo ya takin kwaba, i gama da shi, i ci mulki shekara 8, izo i ƙara, i ci gaba, i gara kuskuren sa, i koma. To Ganduje ya yi blocking ɗinsa, Ganduje ya rufe shi a siyasar jihar Kano.
Lokacin an ce rashin sani ne sa Kanawa suka yi wannan, kuma daga baya sun gane kwaransa suka yi dawo da.
To yanzu a sati ɗayan nan ma rahin sani ya kuma dawo mutanen jihar Kano, talakan jihar Kano da malaman jihar Kano ko ina. Sai duk kai ba kana wuce ƙofar gidan gwamnati ba, ina cross? An ce waccan wai cross ne. Ina magana cross? To ma idan cross ne, kai ka buɗe hannunka me ka zama? Kai ma cross ne.
A ai cinkoso take haɗawa.
To magana, to yanzu kuma abin da ake hannunka na da yanzu bangori ne suke kada mutane suna fasa kai a yanzu zancen da nake gaya maka.
Ai gyara ake yi.
Wanne gyara? Barna ake. Ina son gaya maka, mutumin da ko kwamishina ko kamsila bai taɓa yi a siyasa ba, an zo an ba gwamnan jihar Kano, ina ta bulanda bulanda yake yi a siyasar. Ka je ka ɗauko ƙwararru a siyasa. Yasa muka gaya mutanen jihar Kano, muka ce Gawuna ko kuma Sanata Barau Jibrin Maliya wayayyu ne, sun yi gwagwarmaya, san san me suke a siyasa. Da haka jin gaya maka, in dai a haka za a yi gwamna, wallahi azimin gwanda a kama mutum akan titi a ajiye a gwamnan jihar Kano zai fi wannan aiki.
Cewa kai fa kun yadda kun ji duk wanda Allah ya ba za ku bi. Gashi Allah ya bayar, me yasa ba za ku ba?
Ba Allah ne ya ba su ba, kwata suka yi, cushe suka yi. Wannan ba su ci mulki ba.
Anya a ce kuna da gwamnati ku ce an kwata?
Ya tsaya ka ji in gaya ma, sun haɗa kai da 'yan bumburutu, sun haɗa kai da 'yan 49, sun so sun mana fashin ƙuri'a, sun mana fashin mulki a lokaci kankani.
Kuke da gwamnatin jiha, kuke da gwamnatin tarayya fa aka yi wannan zaɓe.
Tsaya ka ji in fito in gaya maka gaskiya. In fa za ka yi wani ritsa ma shugaban zaɓen ritsa ya aka haka ya faɗa wannan magana. Duk wannan magana na gaya maka muna da kotu.
Wannan duk Zargi ne.
Ba ko da zargi ne, ina gaya maka ai mu muna da shaida muna.
Ji nake a gaban kowa aka yi da wakilan kowace jam'iyya a ofishin hukumar zaɓen.
A to wannan magana da kake so ka gaya min, kake so in tabbatar maka, me yasa kotu ta anshi korafin mu, suna sa aka iya da korafin su?
Ji nake dama idan ka korafi ai kotu za ta karɓa ta ce kai ma zo ga kirarin wannan.
A'a, ai tun a Da ka karanta yadda statement yake da yadda abu yake, ake koran mutum a san bai ba. To kotu ta tabbatar da mu ne da gwamnati. Kuma ina so ga gwamnati ta wata 6 zuwa wata 8 ba za ta wuce wannan lokacin ba, an gama ta kuma ba za ta ƙara ba, saboda mutanen Kano yanzu suna da na sani, suna yin da na sanin wannan zaɓa wannan mutum, saboda ba mutum ne wannan mutanen jihar Kano suke so ba. Ɗori sono ne, kantoma ne. Ina son ƙara gaya maka.